Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina mana fata alkhairi. Lokacin da aka yi wannan juyin mulki mai albarka a cikin ƙasar Nijar, discours na farko da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi ga 'yan ƙasa, sai waɗancan mutane suke hito suna ca ai wannan magana duka ba gaskiya ba ne ba, yau ta hito hili. ‘Yan uwa, ku sani da cewa aka ce duk wanda ce zai baka riga, to dibi ta wuyan shi. Lokacin da su General Tumba, su Salifou Mody, su General Ibro da sauransu, da Premier Minister Chef du Gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine, da mambobi na CNSP da shugaban ƙasa mai daraja General Darme suka ce muku France, ƙasar Niger ita ce a ƙasar France, yau ta hito hili. Wannan shine sabon Premier Minister wanda an ka naɗa. Premier Minister na biyar kenan ga Emmanuel Macron. Shine wanga Premier Minister na biyar. Faransa ana yi ma Emmanuel Macron saboda 'yan ƙasar Faransa sun gaji da wannan mulki na Emmanuel Macron. Na farko, ma'aikata sai an ciwo bashi a biyashe su. Na biyu, Gilets jaunes an kasa biyan su. 'Yan ƙwadago an kasa biyan su a cikin ƙasar France. Yau wannan Premier Minister shine na biyar kenan ga Emmanuel Macron da ake tsigewa, a tsige shi, wannan shine na biyar. Yanzu wannan zanzazo da kuka gani na mutane, wannan taron mutane da kuka gani, sun ce ma ba su raida su Emmanuel Macron suke so ya sabkama da bisa mulki. To yau ga ta hito hili. Lokacin da aka yi wannan kudeta mai albarka, sai mutane ta kai Nijar, amin nan Nijar busassan ƙasa, Nijar mi aggare ta, yan pays pauvre mina na kaza kaza. Yau ga ta hito hili. Duk kudetar da ake yi cikin ƙasashen duniya, ta Mali sai da ta shekara 3 zuwa 4 ƙasar Faransa bata hirgita ba. Burkina sai ta shekara 2 zuwa shekara 3 ƙasa Faransa bata hirgita ba. Sai da aka yi kudeta ta Nijar sannan ƙasar Faransa ta hirgita. Yau ku diba ku gani, wannan su ne za su ba mu leçon. Aka ce idan mutum yana so ya baka leçon, ya baka leçon, aka ce ka dibe shi, ka diba gidan shi, ka dibi iyalin shi yanda yake ta yadda iyalin shi, sannan ya baka leçon, ya baka karatu ka ɗoka kai sai zi, ka ɗauki wannan karatu da ya baka. Yau yanzu wannan su ne za ku cewa démocratie, démocratie. Wannan abubuwa da ake yi, kuna ga hotanni ga sunan kala-kala, da irin abubuwan da ake yi cikin ƙasar Faransa ne fa wannan. Ƙasar da wai ake ce ma wai un pays démocratique. Eh? Les pays de démocratie, plutôt. Eh? Les pays des droits de l'homme. Eh? Wannan shine za mu ɗauka wani leçon gare su. To ‘yan uwa, wallahi ku bar biyan waɗancan mutane da suka tsere suka bar ƙasa. Ashe shi wannan mutumin ma wanda yi magana ma wanda suke cewa suna da ƙungiya ta G25, ashe conseiller ne na Bazoum. Tuwon shi ne ya ƙare dama. Su wannan mutane, abin da nake son ku gane, waɗanda suke hitowa suna ta cewa su a sake Bazoum ko kuma ai suna cewa wani abu. Su wanda suke so, wanda sun karasa aiki, wanda sun karasa abin da suke ci, suna son duk ɗan Nijar ya rasa wannan. To kuma ƙarya ce wannan. Insha Allah muna nan sai shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Yau kuna ga dai ƙasar ku wadda kuka maida Allahnku. 'Yan siyasa kun maida Faransa ƙasar ku, kun maida ta Allahnku, kun maida Emmanuel Macron Allahnku, CEDEAO kun maida Emmanuel Macron Allahnku. To yau gashi nan. Abin kumya ga 'yan siyasa, abin kumya da ƙasashenmu na Afirka, wai a ce Faransa za ta kwata gide. To da Allah ku zo ku kama ma Emmanuel Macron. CEDEAO ki zo ki magana a ƙasar France a sasanta. Eh? Ku zo kuna kire ma ƙasashen ku na Afirka sherin. Ɗan yaron da ɗan shekara 40 ya zo yana ta juya ku. Akwai cikin ku masu shekara 90, akwai masu shekara 90 da wani abu, akwai masu shekara kusan 100 da wani abu, akwai masu shekara 60, akwai masu shekara 70, amma ɗan yaro jikan ku ya zo yana ta juya ku. Kai, wannan kuma ya haɗina. To yau gashi, gashi ku gani 'yan siyasa, wani leçon ne za ku ɗauka ga wannan?
Wani leçon ne za ku ɗauka? Wannan ita démocratie wannan. Yau ƙasar Faransa ta faɗi warwas, an gwada ma duniya, ta faɗa ma duniya wallanta gashi ya hito ga hili. ‘Yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo. Maluman mu na Nijar masu yin addu'o'i ko da yaushe alƙunutu, Allah ya kama muku. FTS, Allah ya kama muku, aikin ku yana kyau. Allah ya tsare ƙasar mu ta Nijar, ya ɗaukaka mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Kuma taron da an kai birnin Tawalele, birnin Adar, duk inda gwamnan jiha na Nijar yake sai da ya zo. Duk inda wani sarki yake mai faɗi a jiha sai da ya zo. Duk inda wani minister sai da ya zo Tawa. Domin wannan taro babban taro ne na a gina ƙasar Nijar. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaga darajar Nijar. Allah ya bar mu tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar mu 'yan Nijar, barkanku da warhaka. Ina son ku yi min partage in wanga bidiyo au maximum. Duka wani ɗan gwagwarmaya kuma ina son in ba shi shawara da ya yi bidiyo akan wannan matsala. Mun ga communiqué de presse na ARCEP. Wannan communiqué, abin da muke so mu ja hankalin waɗanga ARCEP ɗin nan, ku zama au service du peuple, pas au service d'une compagnie. Mun ga communication ɗinsu na dangane ga Starlink. Starlink wani réseau na wanda dukkanin ɗan Nijar ya san shi, na wifi, na zone ɗin wifi, wanda ya kawo ma al'umman Nijar waɗanda da talakawa da ma masu hali, ya kawo musu sauƙi na connexion da kuma sauƙi na connecter ga réseau da sauƙi kuma na amfani da data. To da mutane sun ka sami wata hanya wadda za ta kawo sauƙi, da ta kawo sauƙi kuma sai ku yi connecter wani lokaci na wata, wasu su ɗauki na wata, wasu su ɗauki na sati, wasu su ɗauki na wuni. To sai Airtel sun ka ga intérêt su yayi communiqué, yayi menacé plutôt. Intérêt su yayi menacé, sai sun ka hiddo da wani rubutu, gashi nan kuna gani, wani communiqué na nasu. Wai ko duk wanda ke aiki da Starlink dole sai ya ta yayi enregistré, yayi déclaré, yayi enregistré, kuma ya zan abonnement wajen su. Idan ba kai abonnement wajen su ba, wai za a kama ka, za a sa maka amende, kuma za a tsaida ma abonnement, ba za ta yi aiki ba, har za a sa aza ma amende daga miliyan 30 zuwa miliyan 60. Jama'a, on n'a qu'à se prendre au sérieux. Dans ce pays, on n'a qu'à se prendre au sérieux. Et toute une société doit être au service du peuple, pas au service d'une compagnie. C'est ça qu'on doit être. Wannan kira da muke yi da 'yan Airtel su kiyaye. Ana gwagwarmaya da ku ga tsadar rayuwa da rashin ingancin réseau. Yanzu talakawa sun samo, al'umma sun samo wata hanya wadda za ta sa su yi abubuwansu cikin sauƙi ba tare da sun tilasta ma kansu abin da kuma ba zai biya san musu buƙata ba. Yanzu ta wannan hanya kuke son kuma ku hito. Sannan daga ƙarshe ina kira ga wannan ARCEP ɗin nan da su ma su shiga taitayinsu, su zamanto au service du peuple, pas au service d'une compagnie. Su zamanto au service général, pas au service d'une compagnie. Parce que c'est vrai, muna son l'évolution na tous les niveaux, amma ya zamanto avec le respect mutuel. Avec le respect mutuel. Parce que yadda muke ganin suke so su yi manipuler mutane, kamar suna son su ɗauki mutane ba su san komi ba ne. Su yi manipuler mutane yadda sun ga dama. Wasu ƙasashe mun gani akwai irin wannan matsala da ta faru. Da wani réseau ya zaka ya take su, suna ɗaukar mutane 10%. Da wani réseau ya zaka ya ɗauki 1%, me sun kai? Sai sun ka dawo baya sun ka gyara tasu, su ma sun ka koma 1%. Parce que nasu intérêt ya riga ya yi fermé. Sai sun ka dawo sun ka tai tare da wance na mai 1% don saboda a tai tare. To me yasa ku ba za ku inganta réseau ku ba kuma ku gyara megar da kuke ba mutane? Wannan shine ya kamata.
Assalamu alaikum. 'Yan Nijar, ina so da ku saurari wannan. Ba zan yi magana ba a nan, amma za a kai ga lokacin da za mu yi magana game da ambasad tamu wadda ke a nan ga cikin Libya. Magana kuma za ta tahi a inda ba a yi zaton ta tahi ba. Za mu yi magana.
To jama'a, assalamu alaikum, yan uwa masu sauraron mu wanda suke cikin Libya da wanda suke kuma sauran ƙasashe wanda suke bibiyan mu. Don wannan bidiyo kin ya zama tilas zane shi, ba dan ina son in riƙa shiga TikTok ba ko in riƙa yin wasu bidiyo haka in saki. Yau muna 9 ga wannan watan na 9 kenan, ranar Talata kenan insha Allah. Don haka mai magana Mamman Sani Umaru, President na Haut Conseil de Nigeria Al-Syria Safsar Libi. Yau da yake ina cikin Sabaha nake muku wannan bidiyo kin dan ya kama, ba dan na so ba in fito in yi shi, saboda wasu maganganu da na ji sun fito, kuma akwai masoya da suka ji abubuwan kamar ba su birge su ba, sun ce dole sai na hito na warware wannan zaren su san me ake ciki. Ko sun sani amma suna son su hito su ma a gaya ma duniya su san me yake wakana bisa abin da ke wakana a yanzu a nan cikin Sabaha insha Allah. Kowa ya san dai lokacin da muka yi kiran al'umma su zo su ba da taimako a taimaka ma 'yan uwanmu wanda suke cikin wani hali, wanda suke nan hijira, wanda ke cikin Sabaha. Kuma muna da wajen mutum kusan 500 wanda a halin yanzu suna nan, wasu kuma Allah ya yi musu cikawa a cikin wannan wurin sanadiyyar wahalhalu da suka fuskanta. To na ga wani bidiyo da aka sako ana faɗin Chargé d'Affaires ya ba da abinci an kawo su o'o ba su ba da nasu ba, ko sun canye, an tarbata kuɗi 17,000 an ba su. To alhamdulillah, da yake ni dai kowa san kuma shugaba ne, kuma wanda suka zaɓe ni sun san wane ne ni, kuma an san abin da nake yi. Babu wanda ya taɓa jina da wata jarima ko wata ƙadiya ko wani abu wanda gashi nan kama da haka a ce ana ta tijaniya da ni hakan ga na yi wani abu na rashin gaskiya, babu. Sai dai kamar mutum in an ɗauko shi haya ya zo zai iya gaya magana da aka sa shi, saboda duk masu maganganun nan mun san turo su akai, kuma mun san waye tura su, waye sa su, kuma mun san ko karnan farautar wane ne. To mu babu wani wanda za mu zo muna hamayya da shi saman TikTok dan mu ɓata sunan wani ko mu ɓata wani dan a gyara mana wani abu. Kuma wallahi yana gaya muku, ku riƙe mutuncinku. Babu wani abu wanda za ku samu illa ɓannakan nan kaɗai za ku yi, ku zo kuna tone-tone, ku yi wanganan kuma wanga shiri kuma wanganan. Duk abin da Allah bai baka ba, babu wanda ya iya baka shi. Abin da nake so in gaya masu irin wannan abin da su ji tsoron Allah. Abinci da aka kai wannan aka raba na Ambassade, Chargé d'Affaires, ni na kai shi da hannuna, ni na kai shi hijira, ba hijira ba, ni na kai shi Gatroni. Da suka ba da abincin ko kuɗin transfer kin shi ba su wasuwa ba. Kuma shi ma abinci ne wanda aka haɗa, wanda bayan Allah suka haɗa kuɗaɗen su, ba na mutum guda ba ne, al'umma ne shi ma can suka tara shi, ba mutum guda ba ne ya haɗa shi. Kenan nan ma in za a gai ayi adalci, shi ma na al'umma suka tara shi, kowa da ke cikin ambasada ya ba da gudunmuwar shi, har ma waɗansu da ke waje sun kawo gudunmuwar su, shine aka haɗa wannan abincin da aka so. Abin da aka ɗauko shi daga Tripoli aka kawo shi Sabaha jene 180 cikin keskin mu ya fita, ba ambasada ba ta ba da. Daga nan kuma Sabaha zuwa Gatron, ni na ɗaukai da hannuna na ba da aka kai shi can, jene 400 muka kashe. Wanda baya da niyan ba da za shi yi waɗannan abubuwa. Da muka kai su muka iske mutane, kuma daidai da wani labari mai daɗi ya zo a cikin kankanin lokaci, aka kiraye mu za mu tafiya, ban ma shirya ta ba lokacin, aka kira mu ƙarfe 12 na dare, aka ce ku yi gaugawa ku rubuta mutane za a ɗauke su ranar Alhamis, kuma aka kira mu ranar Talata. Muka je da gudu Gatron da sahe, ba ma tsaya neman umarni ba, muka faɗa cikin kuskure, muka ɗauki mota muka je Gatron. Tun a wannan lokacin aka nema a sa mu a cikin haɗari wanda al'umma ba su sani ba. Muna yi saboda Allah, amma ana nema a salwantar da rayuwarmu. Mun je Gatroni an nemi a kama mu a ɓadda mu, kuma Allah bai yi ba aka bar mu, kuma aka haɗa da waɗansu mutanen namu ma. Muka
Kamar yadda ni faɗa a farkon bidiyo, za mu yi magana, za mu yi kuma kira zuwa ga a kawo mana ɗauki ga halin da muke a cikin ƙasar Libya.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.